To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, wani matashi ya cinna wa mutane wuta a yayin da suke tsaka da sallar asuba a jihar Kano. A safiyar ranar Laraba ne labari ya bazu a kafafen sada zumunta, inda jaridar Aminiya ta rawaito cewa wani matashi ya cinna wa masallata wuta a jihar Kano a yayin da suke tsaka da sallar asuba. Shi dai wannan matashi ya fara ne da rufe dukkanin ƙofofin masallacin, sannan ya tittila fetur ya kuma ƙyasta ashana ya cinna wa masallata, sannan ya kulle ƙofar ya gudu. An samu nasarar ceto mutanen da suke masallacin da taimakon mutanen da suka rage a waje, wanda su ne suka kawo taimakon gaggawa ta hanyar ɓalla ƙofofin tare da ceto mutanen da suke a cikin wannan masallaci. Kamar yadda kuke kalla a sama, wannan da ita ce irin ɓarnar da gobarar ta yi a masallacin, wanda shaidu suka ce akalla mutane 40 ne suke sallah a lokacin da wannan matashi ya yi wannan aika-aikar. Sai dai mutane 28 daga cikin 40 ɗin da suka samu mummunan ƙuna, yanzu haka an garzaya da su asibitin Murtala da ke Kano, inda ake ci gaba da ba su kulawa da kuma magunguna a ƙarƙashin kulawar likitoci. Sannan kuma ragowar waɗanda suka ɗan samu rauni an ɗan yi musu magunguna an kuma sallame su. Har yanzu dai ba a kai ga gano wane ne ya yi wannan mummunan aiki ba a wannan masallaci da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Mu dai fatan ma'anan Ubangiji Allah i ba su lafiya, shi kuma da yi wannan mummunan aiki Ubangiji Allah i tona asirin shi, Ubangiji Allah i kiyaye gaba, amin summa amin.